Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan takarda ce wadda ta fito yanzu daga kwamitin zartarwa na jihar. Kwamitin zartarwa na jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna na jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun amince da cire da kuma saukarwa daga kujerar mulki ta wato gundumar jihar Kano Emirate Muhammadu Sanusi na biyu. Mai Sarkin Kano ya nuna rashin biyayya ga bin dokoki wadda ake bayarwa daga ofis ɗin mai girma gwamna da kuma sauran hukumomi wadda ya kamata a ce ana bin waɗannan dokoki da suka bayar. Haka kuma da ƙin zuwa wato tarurruka da gayyata da ake yi wurin wato gudanar da hulɗar gwamnati, wadda wannan babu shakka karya doka ne, babu kuma wata cikakkiyar hujja ta yin hakan. Wannan ya nuna rashin biyayya ga tsarin doka. Kuma kowa ya sani, abu ne sananne cewar mai girma, cewar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya karya ƙa'idoji ko doka wadda take a cikin tsarin masarautu na jihar Kano wadda aka yi 2019. Kuma wannan in aka bar shi ba a yi wani abu a kai ba, zai jawo wato karayar girma da tsari da tarihi mai ɗimbin yawa wanda aka yi na wannan masarautar Kano. Wannan cirewa da aka yi ta Muhammadu Sanusi na biyu, an sami shawarwari da dama daga ɓangarori daban-daban na wannan jiha tamu. Sannan ta biyo bayan karya doka wadda take ƙunshe a cikin dokar kafa da masarautu ta 2019 da kuma duka sauran waɗannan hujjoji da aka bayyana a sama ko aka yi bayaninsu. Daga ƙarshe, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana kira ga al'ummar jihar Kano da a zauna lafiya, a bi doka, kuma kowa ya ci gaba da hidimarsa da hada-hadarsa ta neman rayuwa. Ba da daɗewa ba, insha Allah, za a naɗa sabon sarki na gundumar Kano, wato Kano Emirate. Assalamu.